Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magunguna da muka haɗa ko wani ƙarin bayani ko wani gudunmawa da baiwar da Allah ya maka ta fikira ko abubuwan da za ki faɗa mana wanda za su amfani al'umma daga matakin yara har manya, masu aure da marasa aure. Muna gayyatar duk wani wanda yake so zai ba da gudunmawa a wannan tasha, zai iya kiran mu, za mu iya zuwa inda yake, in kuma zai ziyarto mu ne zai iya ziyarto mu, mai rikodin ɗin shi, wato ya amfanar da wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da yaushe mukan sabunta kira ga al'umma. Yana ɗaya daga cikin wato sadakatul jariya wanda za ka ba al'umma shine karantarwa mai amfani da aka ci gaba da amfani da karantarwar. Wato sadakatul jariya ba sai ka gina bohol ba, ba ka gina bishiya ba, duk tana ɗaya daga cikin sadakatul jariya. Ka gina bishiya, wato ka shuka bishiya, ka gina bohol, makaranta, masallaci, suna da yawa. To karatun da ka bayar wanda ake amfani da shi, kowane irin ilimi ne, ko wani irin ilimi ne Allah ya baka, ka bayar da shi, aka ci gaba da amfani da shi wajen taimakon kai da rayuwa da addini, shi ma sadakatul jariya ne. Shi yasa muke kira a kullum, idan Allah subhanahu wata'ala ya hore maka ilimi, kar ka ɓoye, ka fito da shi a gaya ma al'umma Annabi Muhammad. Shine ribarka a nan duniya da lahira, kuma shine abin da za ka je ka samu a lahira a lokacin da babu kowa babu komai. Abin da kake ganin kana faɗa kamar ba da gaske ba, ko kana ɗaukar shi kamar wasa, sai ka ga ashe shi ne nan tsirar take. Wani ya yi shekara 3, shekara 4, shekara 5 ba lafiya, sai ka zo masa da dabarar yadda zai ya samu lafiya cikin yarda Allah, ko ba magani ka ce ya haɗa ba. Idan ka daina cin kaza, in ka daina kaza, ka ɗauki matakin kaza, za ka samu lafiya. Ka amfanar, ka yi sadakatar jariya. Ka zo ka ba mutane cewa rigakafin ciwo kaza, a riƙa kiyaye kaza, a riƙa kiyaye kaza, ka amfanar. Ka zo ka ba mata shawara ta yadda za su zauna da mazajensu. Ka ba da shawara mutum 100 su kalli shawarar da kai magana, a sami mutum 2 su ɗauki shawarar, ka amfanar, ka zirga jariya. Bare a ce yau ka faɗi wani tsirrai, wani ice, ko wani bishiya, ko wani ganye, ka ce a haɗa ai kaza ai kaza. Mutum ya yi shekaru da ciwo, sai yau gashi ya ji fatawarka, ya ɗauka ya amfani da shi ya samu lafiya, ka amfanar. Shi sa muke sabunta kira koyaushe, daga abin da ya kama malamai, masana tattalin arziki na addini kenan, ba wannan da kuka sani ba, masana tattalin arzikin addini, da abin da ya shafi shugabanni na gari, da abin da ya shafi sarakuna, hakimai, dagatai, masu unguwanni, jami'an tsaro, duk wanda yake ganin akwai abubuwan da zai ba wannan al'umma domin su ci gaba da kare kansu da kuma tsare kansu a duniyance da lahira, to muna ba da sanarwa da Allah ka kira mu, ka gayyace mu. In a nan Kaduna kake, inda muke, in ba a Kaduna kake ba, inda kake, in muna da zarafin zuwa za mu zo har inda kake, mai rikodin ɗinka kuma mu sa al'umma su san su karu.
Idan kuma za ka biyo mu ne ofis ɗinmu, wallahi marhabin lalai, muna maraba da kai. Muna yin wannan ne domin a gudu tare a tsira tare. Muna fatan za a anshi kiranmu da gayyatarmu. Allah muke roƙo ya taimake mu akan wannan aiki da muke. Allah kai kake san niyyarmu akan wannan aiki. Allah kai mana sakayya akan niyyarmu. Allah ya mana albarka, Allah ya muku albarka duk inda kuke. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.